Duk wanda zaka ji shi yana cika baki, ya ƙi yarda da maganar sulhu, ya ƙi yarda da maganar akan a zo a zauna lafiya, yayi tunanin shi wani ne, yayi tunanin a'a, wayannan ba su da alkhairi, wayannan su suwaye, ni ne idan na zo na ce ga abin da za a yi, haka za a yi, kaza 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 kaza. Allah ya ce wa Rasulullah, misali yake bashi don mu sani, law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka ciyar da mutanen duniya gaba ɗaya. In an ce ciyarwa ta haɗa hadda tufatarwa da inda za su zauna da komai da komai, don ka daidaita zukatansu su tafi akan layi ɗaya. Allah ya ce wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka duk wanda ka ji shi yana cika baki cewa na yi aiki kaza, ni ne kaza, na yi kaza, shi ƙwararre ne, shi menene, shi na fi kowa gaskiya, ni babu wanda ba nawa ba, kaza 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 kaza, saboda yayi kaza, yana alfahari irin yadda Ƙaruna yayi alfahari da dukiyarsa, Allah ya halaka shi. Mu shiga ɗaki mu kulle mu tattauna abubuwa da suke damun mu, ya ne za su yi. Wannan shine amfanin jam'iyya ɗaya da muka hazo muka haɗa a cikinta. Kawai imagine, ina jin baka yi wannan lissafe-lissafen na ribar da aka iya samu cikin ƙanƙanin lokaci da wannan action ɗin na Abba ba. Ga na sanata, ga speaker na jiha, ga 'yan majalisar rep guda shida a cikin bakwai, ga 'yan state assembly guda 15 a cikin 16, ga ciyamomi guda 16. Ka gane? To mu daga political class kenan. In muka zo muka yi magana akan harkar tsaro za mu yi, to shikenan mu je mu zauna a cikin harkar tsaro ɗin nan mu tattauna mu gaya za mu yi. Za mu kirawo DPO, za mu kira DSS, za mu kirawo NJTF, nawa ne a ciki a Kano ta Kudu, me matsalolinsu, wadda za mu ɗauka mu gaya gwamna mu yi, wadda za mu ɗauka mu je mu gaya Ministry of Defense mu je mu yi. Cikin sauƙi development ya zo mana. Ba mu taɓa samun irin wannan damar ba. Ga ministoci, muna da minista wacce ta iya ɗauka ta je ta gabatar mana a Federal Executive Council. Babu inda ba mu da wakilci. Amfanin haɗuwar tamu. Saboda haka duk wanda ka je yana cewa ba za a zo a yi wannan haɗuwar, to ba tunanin al'umma yake ba, tunanin kansa yake yi. Shi Shehu Yusuf Kura ya san jam'iyyar da ya tsaya ACN, wani ya shiga zaɓe a ƙarƙashinta a Sumaila, haka an shiga a CPC. Ya san ƙuri'ata, bambancin ƙuri'ata ta fi 10,000 bambanci ba, ba wai yawan wacce na samu ba. Na samu ƙuri'a kusan 20,000 da wani abu. Shi kuma ya tsaya a Kura, ƙuri'ar da ya samu shine ba tafi 3,000 ba. Na huɗu yayi, ni ne na ɗaya a Sumaila. Wato in ba za ka saurari Ƙur'ani da ake yi ka ji wa'azi ba, ba za ka je Darul Hadis ka ji hadisi ba, ba za ka je makarantun fiqihu ka je ka ji fiqihu ba, to a karanta maka waƙan na Rambaɗa mana. Yake cewa na bar ƙarya ko ina kiɗa, na bar ƙarya ko ina kiɗa, na yi 60 70 nake jira. Mai 70 ya ƙarya ana ta zumɗe nai. Wannan irin haɗuwar ita ce ba sa so. Ya zo ya sa abu a gaba yana zagi. Ba sa so saboda za ta yi exposing ɗinsu. Duk wanda ka ji shi yana irin wannan abin da yake so a ci gaba da wannan zage-zagen, a ci gaba da wayannan makaryace-karyacen, su ne irinsu.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan ku da jimirin kasancewa da mu a cikin wannan shiri inda za mu shafe tsawon sa'a guda tare da Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, sanatan da ke wakiltar al'ummar kudancin Kano a zauren masu dattawa ta 10. A cikin kuma wannan shiri za mu kalli siyasar ƙasa-ƙasa a wannan rana ta 21 ga watan 1 shekara ta 2026. Distinguished, ba tare da ɓata lokaci ba, muna maka barka da shiga wannan shiri.
To alhamdulillah.
To yanzu ma iya cewa ta faru ta ƙare ƙurin kus a jihar Kano. Yanzu gwamnan Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya zama ɗan jam'iyyar ku ta APC a jiya. Yaya ake kallon wannan yanayi da kuma wannan haɗuwa da ta kasance a jiya?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum a karo na biyu bayan haka. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri da kuma ba mu dama ta wannan haɗuwa da wannan tambayoyi da za ku yi ko kuma nema da kuka yi in faɗi matsayina da yadda nake kallon al'amura a wannan lokaci. To alhamdulillahi, Gaskiya ne, jiya mun haɗu gaba ɗaya. Shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shiga cikin jam'iyyar APC, jam'iyyar mu wacce da muke cikin ta muka fita kuma ya muka koma, yanzu muka zo muka haɗu tare da shi gabaki ɗaya. To ina ganin ba za ka iya fara magana akan Abba ya shiga cikin jam'iyyar APC ba sai ka kalli yanayin da ake ciki a Kano ɗin kafin Abba ya shiga cikin ita wannan jam'iyya a siyasance, da kuma tsari na shugabanci da tsari na mu'amala ta yau da gobe, wanda mu muna ganin wannan shiga da shi mai girma gwamna ya yi zai taimaka ƙwarai da gaske wajen gyara wasu abubuwa da suke faruwa a Kano ko rage su da sake sabon salo a cikin tsarin siyasar jihar Kano, zan ce da ma Najeriya gaba ɗaya, domin da yawa jihohi maƙotanmu, musamman a nan arewacin Najeriya, sun dogara ne da irin rawar da mu Kano muke takawa. Kano shugaba ce a cikin al'amuran siyasar Najeriya. To gaskiya ne, na sani babu wanda yake ja da wannan cewa Kano wasa-wasa mun samu kanmu a wata irin matsaya ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A matsaya ce wanda rikici na neman shugabanci da siyasa ya haifar da rigingimu da yawa, wanda ya kamata a ce ya tsaya a maganar siyasa ta yaƙin neman zaɓe. To amma illar shi ne ita siyasa shugabanci ce, ya shiga kowane ɓangare na rayuwarmu, yana neman kai mu ƙasa. Kuma ina so ka sake maimaita, ka sake fahimta cewa ita wannan Kano ita ce hedikwata ta Bahaushe ta duniya gaba ɗaya. A duniya kuma wannan harshe na Hausa shine na 11, duk da dai muna kallon ma ya fi haka. In ka auna harshe 10 ne a duniya ya fi Hausa, to Kano ita ce hedikwatarsa. A arewacin Najeriya Kano ita ce hedikwatar Arewa, ita ake kallo da yawa. Saboda haka duk jarrabawa da ta faru a wannan da fitintunu zaka ga ta shafi ko'ina, domin ko'ina a arewacin Najeriya ko West Africa zaka same su suna da hannu a wannan jihar. Wannan rikici na siyasa ya haifar mana da rigima wacce zaka iya gani a zahiri ta masarautu. Kuma ba na so a ce wane shi yake da laifi, wane shi yake shine mai laifi da wane ba shi da laifi. Dukkaninmu da muke yi, kowa za ka iya ganewa ka gani cewa eh, akwai abin da ya yi wanda ba daidai ba. Bayan masarauta, malanta. Wannan ma ya sake shiga cikin fitintunu irin na malanta. Kana kallon yadda ake ta kaiwa da kawowa, kowa da tunanin da yake. Bai ma tsaya a kan mutane da suke kan manufa iri ɗaya a cikin harkar karatu da karantarwar ba, ko kuma suke da saɓani. Waɗanda ma suke da manufa iri ɗaya, su ma siyasar ta shige su, tana ta rarraba su. Haka kasuwa, fitintunu da muke da su a kasuwanni, wannan shugaba, wannan kaza, wannan kaza. Ita kanta siyasar dai da tsarin yadda muke tafi da lamarinmu ta sake shiga cikin kasuwannin namu, ta janyo mana asarori da yawa, kamar yadda mutane suke ta koke-koke na maganar rushe-rushe, na maganar abubuwa dai da yawa, wanda duk gasu nan ba za na so kuma a ce wane ne yake da laifi, wane ne ba shi da laifi. Haka za ka iya ganowa a cikin harkoki da yawa na ko da rashin tsaron nan da muke ciki, za ka iya ta'allaka shi da rashin zaman lafiya, domestic rashin tsaro da ke faruwa a Kano. Kisa ɗaya, can an yi, can an yi, can an yi, faɗa na daba, wannan unguwa tana yi da waccan, waccan tana yi da wannan. Dukkaninsu ya ta'allaka, ya samo asali ne daga rigingimunmu na siyasa, domin kasa samar da shugabanci. Su shugabanni su ne fitila a cikin al'umma. Mutane mu suke kallo, da wanda suke shugabancin da mu da muke wakilcin. In an zo zaɓe, irin yadda duk ake ta yawo da makamai, irin yadda ake tafin ƙarfi, irin yadda kowa yana ganin abin da yake zai iya yi ya kai ga nasara, to su ma matasa da suke tasowa da sauran al'umma wannan suke kallo. In an yi zaɓen an gama, sai kuma kowa ya zo ya ci gaba da makamai a hannunsu, ƙungiyoyi a hannunsu, yaran kuɗi da suke samu lokacin zaɓe yanzu ba sa samun su, sauran abubuwa. A gane ci gaba wanda ya kamata a ce wasu abubuwan sun fice yadda yake ɗin nan, tsakaninmu da gwamnatin tarayya, tsakaninmu da donor agencies waɗanda za su kawo gudunmawa, Akwai attajirai da yawa inda suna da hulɗa da gwamnatin tarayya, suna so su zo su ba da gudunmawa a jihar Kano, amma saɓani ya hana, ko kuma siyasar ta hana, ko kuma suna tare da gwamnatin jiha amma ba za su iya zuwa su yi hulɗa da waɗanda suke tare da gwamnatin tarayya ba. Haka siyasa ta ɗauke mana hankali da rarrabuwa akan wani bala'i wanda yake ta yawo yanzu ya shiga gidajenmu, daga kan titi ya shiga har cikin gidaje, shine shan miyagun ƙwayoyi. Ya shiga makarantu, yana lalata tarbiyyar yaranmu, yana lalata hankalinsu. Abubuwa ta ko'ina, kaga irin yadda ake kama ƙwaya a garin nan, ta zama ma ita ce dandalin ƙwaya na Najeriya, abun takaici da haushi, wanda dukkaninsu yana da alaƙa da siyasa. Ba za mu iya zama mu ɗauki matsaya guda ɗaya ba. Duk mai hannu ko duk mai ruwa da tsaki mu zauna mu ce ga yadda muke so mu gaya gwamnatin tarayya, mu toshe ƙofofi da hanyoyin da ƙwayar nan take shigowa. Yau gashi nan gidaje da ka ƙirga gida ɗaya, biyu, uku, na huɗu zaka ga gidan yaran sun zama 'yan ƙwaya. Wacce al'umma ce ta iya samun nasara a cikin irin wannan yanayin?
Distinguish, ba tare numfashin ka zan yi ba, amma ka yi batun cewa idan aka ce zaɓe ya wuce, ya ci a ce a zuwa kalli harkar mulki, a fuskanci mulki. Idan aka ce irin waɗannan al'amura sun ci gaba da tafiya kawuna a rarrabe, me kake iya hangowa zai faru a kakar zaɓe mai zuwa na gaba?
To, ai shine abin da nake gaya maka. Ni ina kallon magana ta gaskiya, abin da zai biyo baya a cikin wannan fitintunu ne. Gashi nan yadda na gaya maka suke. Tun da in an zo lokacin zaɓe ne kawai suke yi, to yanzu ya samu gindin zama. Ya samu gindin zama domin an samu wasu a nan Kano suna da ƙarfi a gwamnatin tarayya, wasu kuma sun riƙe gwamnatin jiha. Kaga kenan akwai ƙwararan masu mulki guda biyu wanda rigimarsu fitina ce. Wannan suna controlling federal might, wannan suna controlling state might. Kowa kuma gani yake yi yanzu kam an kawo lokacin da zai nuna ya isa tun kafin zaɓe ya zo shi. Na ji ba sau ɗaya ba sau biyu ba, za ka ji gwamna yana kuka da yanda rashin samun cikakken haɗin kan da yake buƙata daga wajen jami'an tsaro. Su ma suna kuka cewa ba sa samun cikakken haɗin kai da ya kamata a ce sun samu daga wajen gwamnati, saboda kowa yana yi wa kowa kallon hadarin kaza. Haka mu ma wakilai da masu political appointment a Abuja muna kallon cewa ita gwamnatin jiha ga yadda take, su ma suna kallon mu ma ga yadda muke. Saboda haka babu wani hanya da za mu iya zuwa mu haɗu wajen ganin mun samar da maslaha da daidaito da islahi a tsakanin al'umma, wanda wannan ba ƙaramar fitina ba ce. Kuma duk wanda ya gaya maka cewa abin da Kano take tunkara mai sauƙi ne, ba don wannan intervention da aka samu daga wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda zan ta'allaka shi da addu'o'i da bayan Allah suke yi wanda basu ji ba basu gani ba, cewa Allah ya kawo mana mafita, da Allah wadai da al'umma suke yi, ga ƙananan yara, ga mata, da addu'o'i da aka ringa yi kwanakin nan akan maganar insecurity ɗin nan, abin da ya fara faruwa a wasu ɓangarori na jihar Kano. Allah ya kawo wannan ɗaukin. To da abin da ke faruwa idan an fafata tsakanin federal government da federal might, wallahi ba mu san abin da zai zo ya iya faruwa ba, domin kowa ya fito roha yana amfani da ƙarfi da damar da Allah ya bashi. Mahaukaci ne kawai zai ce ba komai, a ci gaba da yin haka. Mahaukaci tuburan.
Salon siyasar jihar Kano.
Jahili. Ba duk lokacin da aka ce masu mulki ƙarfafa guda biyu sun haɗu za su fafata a tsakaninsu, to ka jira fitina a bayan abin. Mu akwai wani abu wanda shi ne ya kamata ya zame mana jagora a cikin al'amuranmu, shine littafin Allah, hadisan manzansa da maganganu na magabatanmu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. In zaka iya duba cikin suratul Namli akan labarin Annabi Suleiman da Bilkisa da Huda-Huda da tururuwa, wanda wannan ayoyi suna cikin ayoyin da suke da tasiri a wajen mulki da siyasa. Fahimtar su da yadda aka fitar da hukunce-hukunce na yadda ya kamata a yi mulki ta haska haske a duniya yau shekara 1400 da wani abu. Misali, Annabi Suleiman Allah ya bashi ƙarfin mulki, ya bashi ƙarfin iko, yana iya tafiya da aljanu da tsuntsaye da kowa, har yana iya jin maganar tururuwa, yana iya aiken tsuntsaye da sauransu. Ya zo ya ga bai ga alhuda-huda ba. Ya nemi na alhuda-huda yake, ya yi rantsuwa da sai ya yi masa hukunci mai tsanani ko kuma ya zo masa da hujja. Kalli, izo min da hujja, ina so ka ja layi. Idan har duk da ƙarfin Annabi Suleiman zai ce huda-huda da zai taka shi kawai ya shige, ya ce sai ya zo masa da hujja, to kai mai mulki ina kake da hujja da zaka je ka ɗauki mataki ba tare da kayi bincike ba, ko kuma saboda kawai an gaya maka wata magana? Huda huda ya zo da hujjojinsa cewa ya tafi yana zazzagayawa ne, ya je ya ga wata baiwar Allah, wasu mutane suna bautawa wanda ba Allah ba, ga shugabarsu, gashi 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 gashi. Annabi Suleiman abin da zai faru dai ya faru, har ya aike mata da takarda can ta dawo musulunci. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayya wa tuni muslimin. Ya kira su zuwa ga Allah da tauhidi. Ya ba huda hudan huda hudan ya je jefa a cikin majalisar matar. Ita wannan masarauniya mace ce, ta ɗauka, ta duba, ta karanta, ta gani, a yanzu akwai wani mai mulki ma bayan ni? Ta gaya musu, to ga takardar da ta samu. Shikenan mala'u da suka zagaye ta, ta tambaye su, to yanzu ya zami aiki? Ɗaura yaƙi kawai yanzu da wanda ya fiki. Ana ta zigawa wanda suke zagaye da shugabanni. Wannan kaga wani abu ne da ya kamata a ce a gane.
Darasi ne guda.
Darasi ne. Suka ringa ziga ta, mu yi shirin yaƙi mu je mu afka musu, mu yi shirin yaƙi mu je mu afka mu gama da su. Ta ce a'a, abu a hankali, innal muluka iza dakalul qaryata afsaduha. Ai idan masu mulki guda biyu suka fafata a cikin alƙarya, afsaduha, ɓata alƙaryar suke yi, na ƙasa ya dawo na sama, a hargitsa komai da komai. Allah ce kazalika yaf'al, haka dai haka nan suke. Wannan shine ɗabi'u da haluwansu, kuma tun wannan lokacin na Annabi Suleiman har ƙarshen duniya, tunda Qur'ani ya faɗa, haka take faruwa. Duk wanda ya ce maka fafatawa tsakanin federal government da state government a Kano, yanda siyasan nan ta taho, za ta zame wa Kano alkhairi, to ka ce masa ƙarya yake yi, domin Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana yau shekara 1400 da wani abu cewa innal muluka iza dakalul qaryata afsaduha, lalata alƙaryar ake yi, fitina. Dole sai wani yayi ƙasa a cikin masu mulkin.
Sai a zauna lafiya.
Sai a zauna lafiya, yadda ya samar da hanya wacce za a yi sulhu a tsakaninta. Kaga wadda ita Bilkisa ga ta mace, amma ta yi wannan abin, ta yadda cewa in bata ɗau zugar na kusa da ita ba, cewa ita kaza ce, ita kaza ce, ta tafi. Abin da zai faru ya zo ya faru. Wannan abin yana da matuƙar tasiri. Saboda haka matuƙar aka ce an tafi a yanda aka taho, kowa ana kaɗa masa dangin da ƙiryar gidansu, yana karkarwa, yana kallon kamar shi ya isa, aka zo aka gwabza, to za ka samu an rasa rayuka. An ta yin irin wayannan abubuwan, ana rasa rayi. Da an je an yi gaisuwa, shikenan, mutum an manta da maganarsa. Saboda haka wannan hikima da Allah subhanahu wata'ala ya bawa shi gwamna Abba da sauran wasu mutane, to ina kallon wani riba ce da ya kamata a ce mun zo gaba ɗaya mun haɗu mun kama masa. An zo an haɗu, su kuma mu mutanen APC, daga kan shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje har zuwa ƙasa, shi ma da i hakan ya yadda. To wannan Allah subhanahu wata'ala ya ji tausayin mutane, ya amsa addu'o'in mutane, an samu wani sabon platform na kaucewa waccan fitina wacce tabbatacciya ce sai ta haɗu.
Distinguish, ma iya cewa tsugunna ta ƙare, ko dai akwai wasu hanyoyi da za a magance waɗannan fitintunu?
To hanyoyi da za a magance waɗannan abubuwa, ai malam, a hanyoyi ne a zahiri. Duk al'umma da ta samu kanta a irin wannan yanayi, to ai akwai hanyoyi na magance su. Me hanyoyin magance su? Malam Abbas, duk gaba ɗayan mu abin da Allah, abin da ya haɗa mu ya fi abin da ya raba mu. Me farko ya haɗa mu? Mu mutane ne, jinsinmu na mutane gabaki ɗaya. Ya kamata a ce mu girmama junanmu a matsayin mutane. Me ya haɗa mu? Addinin Musulunci ya haɗa mu, har da waɗanda ba musulmi ba ma addini ya haɗa mu da su, domin Musulunci ya yi tanadin yadda za ka zauna da wanda ba musulmi ba, da za ka yi masa adalci, a kuma sami ihsani da zumunta mai kyau, don kada al'umma ta lalace.
Wannan abin shi ya haɗa mu. To tunda ko shi ya haɗa mu, wanne tanadi yayi don mu zauna lafiya? Allah subhanahu wata'ala ai yana cewa wa in da'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan wasu rundunoni na mu'minai bayina suna faɗa a tsakaninsu, to ku yi sulhu a tsakaninku, fasluhu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. In an samu wani a cikin su su biyan ya ce to wannan faɗa ya isa, dan Allah ku zo mu zauna, to shikenan, ya dai fi alkhairi shi da ya fara furta haka. In kuma wasu mutane daga gefe suka kallo suka ce bai kamata ku ci gaba da tafiya a yanda kuke tafiya ɗin nan ba, ku zo a daidaita ku, to wajibi ne kowa ya zo shi a daidaita shi din, a fitar da ƙa'idoji na sulhu, a daidaita akan haka. Idan wasu suka ƙi a ciki, to a haɗu ga baki ɗaya a yaƙe su. Faqtulul ladzi tabga, wanda suka ƙi ɗin a haɗu gaba ɗaya a yaƙe su, domin fitinannu ne su, ba su son afwa, ba su son sulhu, ba sa buɗe idonsu, buƙatar su ce a cikin zuciyarsu. Allah subhanahu wata'ala haka yayi wannan umarni. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa innamal mu'minuna, su mu'minai gabaki ɗayansu, ikhwatun, ƴan uwan juna ne. Faslihu baina akawaykum, ku yi sulhu a tsakanin ƴan uwanku. Misali, ɗauki shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas, ka ɗauki shi gwamnan Kano, dukkaninsu ƴan uwan juna ne.
Jini guda.
Jini guda. A sarakuna inda ake yin rigima, dukkaninsu ƴan uwan juna ne. A kasuwar, a tsakaninmu mu 'yan siyasar, duk gabaki ɗaya mu 'yan uwan juna ne. To a samu wani su zo su yi sulhun a tsakaninmu. Faslihu baina akawaykum, ku yi sulhu. Wannan umarni ne na Allah. Wa sulhu kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce khairun, shine yafi alkhairi. Dan haka wannan zai nuna maka cewa akwai mafita, za mu iya fita daga wannan mafitar.
Duk irin waɗancan fitattun da aka yi ta fama da su.
Duk irin su gabaki Duk gabaki ɗaya idan aka zauna aka ƙididdige, shugabanni suka zauna, ai idan Allah subhanahu wata'ala yana son halakar da al'umma ko ya rubuta wannan al'umma ta sha wahala, ai umarni yake yi, tsarawa yake yi, su shugabannin fafasa ko su fara fasikanci, su fita daga yi ma Allah da'a din ta hanyar creating fitintunu a tsakaninsu.
malamai.
Shikenan al'umma sai ta halaka, ya kama ya fara wahalar da ita, ai ta shiga cikin wahala. To don haka dukkanin wata haɗuwa ba ta da alkhairi. Allah ya ce la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahun bainan nasi. Babu wani alkhairi a haɗuwar da mutane suke yi, meeting meeting ne, jam'iyyar siyasa ce, haɗuwar kasuwa ne, haɗuwar makaranta ne, menene menene, la khaira fiha, ba ta da wani alkhairi. Illa man amara bi sadaqatin, wato sai dai umarni da sadaka, wani ingantaccen aiki ne da za a yi kaza kaza, aw ma'rufin, ko kuma wani abu wanda zai kawo maslaha da daidaito a tsakanin mutane. Ka gane ko? A yi sulhu, a yi sulhu, a kuma samar da
alkhairin sulhu.
Alkhairi. Sulhu, yin sulhun mu daidaita, islahi kuma bibiya. To me tsakaninmu da ni da Abbas, me tsakaninmu da ni da wani, me tsakaninmu da ni da wani, duk abu a dan warware. Inda ke sake a kotu a warware. Ita gwamnati inda ta wani yake kukan ta shiga haƙƙinsa, ya je shi ya iya samun bakin magana da ita, ya yi magana a samu a warware. Dole fa in mutane muka ce ga baki ɗaya mu shugabanni sun zo sun hau kan wani doki, to dole fa sai an samu wanda zai sauko su daga kan wannan doki. Dole a samu a faɗa. Mala Abbas, ina yawan gaya maka, laisa bi ma'rifatul haqqu huwa mishkilun walakin qawluha wa fi'luha. Kullum ba wai sanin gaskiya shine fitina ba, ba shine da wahala ba. Qawluha waye zai faɗa, wa fi'luha waye zai aikata ta. Martaba ce guda uku: sani, faɗa, aikatawa. Kowa ya san wayannan abubuwan suna faruwa a Kano. Kowa ya san ba za a iya zuwa jaje da gaisuwa lokaci guda ba. Kowa ya san ko a jana'iza aka haɗu sai an fafata. Kowa ya san unguwannin nan suna rigima. Kowa ya san akwai abubuwa da ya kamata a samu daga federal government an kasa samu, dan ba wanda za su je su zunguro. Kowa ya san wasu yankunan akwai abin da za a iya yi Gwamnatin jiha, amma ba za a iya zuwa a yi mata magana ba. Kowa ya san mu wakilai, inda muna aiki tare da gwamnatin jihar Kano, za mu samar da nasara. Kowa ya san bala'i ya tunkaro mu, maƙotanmu gashi nan Kaduna yanzu nan haka, ga yara nan sama da 100 da wani abu an je an sace su ba a Kaduna, ba ta da nisa da mu.
Wanda
Ga Katsina nan, ka gane ko? Ga Zamfara nan, ba ta da nisa da mu. Duk wayannan bala'ika da suke faruwa, kowa a gabashin ƙasar nan, Borno, Maiduguri kenan ko Yobe, Gombe, Adamawa, wannan yankin nan Northwest in ka ɗauka, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsinan, wani ɓangaren na Kaduna, haka in ka dawo ka koma gefen Nijar, duk sun dawo Kano, sun zo sun zauna saboda neman tsaro da zaman lafiya. Kowa ya san wannan abin yana faruwa. To ya za a yi maganin wayannan fitinar, a kauce mata? To shine ake neman wane da wane da wane da zai faɗa. Kuma lokacin da ka faɗa, ba ka da wani shakku ko shayi, kai dai faɗi kawai, ka rabu da mai suka izo isuka. Tunda aka yi duniya haka nan ake. In ka zo ka yi magana ta gaskiya, za ka samu wasu wanda ba su da alkhairi su fito su soke ka. Su ba za su iya saurara ba, amma lokaci shine zai warware. Kana fahimta ta ko? Shi yasa babu wani alkhairi da za mu iya samu a cikin wannan haɗuwa da kaiwa da kawowa da jam'iyyun siyasar mu da meye da ake yi da majalisu, sai mun zauna mun yi wa'annan abubuwa ɗin.
Distinguished, da ka zo wannan gaba, bari mu kalli wani al'amari da su al'ummar jihar Kano suke da marari ko muradin ji. Wace iriyar riba ita jihar Kano yanzu za ta fara kirgawa sakamakon shi shigarsa gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf jam'iyyar taku ta APC da kuma wannan haɗaka da kuka zo ku cure guri guda?
To ni wannan haɗaka da ina gaya maka 100% wallahi na yarda cewa za ta haifar mana da alkhairi.
Akwai kyakkyawan yaƙini.
Kwarai da gaske. Kuma ga jiya ko da muka zo an ce mu buɗe da addu'a. A cikin addu'a da na roƙi mutane ga baki ɗaya mu yi shine a yi addu'a wanda duk ya zo aka yi wannan haɗuwar kuma yake so ya zama fitina a tsakanin wannan haɗuwa, Allah ya fitar mana da shi. Domin sharaɗi na haɗuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce ya gaya mana mu masu biyowa, yana ba da misali, ya ce idan suka karkato zuwa gare ka ya Rasulillahi akan a zo a yi sulhu, a zo a samar da salaha, a zo a zauna lafiya, a daina kaiwa da kawowa ko to fajnah lahum, ka kusance sun, ka zo a zauna a yi haka, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Saboda haka mu haka muka yi yanzu, mun dogara ga Allah cewa wannan haɗuwa da aka zo aka yi, in Allah ya so ya yarda, ka fahimta ko, za ta haifar da alkhairi. Innahu huwa samiul alim basir, domin shi Allah mai gani ne, yana ji, yana gani, alimun ne, ka gane ko, kuma masani na haluwan da muke ciki ɗin nan. Duk wannan sulhun da shi mai girma gwamna ya ce a zo a yi, da shi mu shugabannin gabaki ɗaya, da kuma shi shugaban ƙasa da iya da mu zo mu yi wannan sulhun, to kowa ya zo a yi sulhun da shi. Duk wanda ake kira, an har za a gaya wa manzon Allah cewa in sun kusance ka, sun karkato zuwa gare ka cewa zo a yi maslaha, zo a yi sulhu, to ka yadda a je a zauna a yi sulhu din. Wa tawakkal ala Allah, sauran al'amarin ka miƙa wa Allah sai yi maka yaƙi din. Innahu huwa sami'un, shi Allah mai ji ne, ya sani idan da gaske ake yi ko ba da gaske ake yi ba. Wannan kenan ya haramta ko ya hana shi duk mutumin da za a ce zo a yi sulhu saboda wasu abu da ke faruwa, ya ce a'a, shi ba zai yadda ba. To wannan ya nuna bai dogara da Allah ba, wannan ya nuna shi shaidani ne, sai a haɗu ga baki ɗaya a yaƙe shi. Kana ji ko? Kuma Allah subhanahu wata'ala ya gaya manzon Allah, wa in yuridu an yakda'uka, in sun yi nufin yaudarar ka, da yaudara ma aka zo aka yi gaba ɗaya, to fa inna hasbukallah, Allah ya isar maka. Kenan baka da iko da zaka a ce zo a haɗu a zauna lafiya, a warware matsala, a daina wancan, ka gane ko, kai ka ce a'a, ka je a yi. In ma kana kallon yaudarar ka za a yi, ko da an yaudare ka, to fa inna hasbukallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya isar maka. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shine zai taimake ka da taimakonsa. Duk mai imani kuma ya san Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zan taimake ka da taimakona, wa bil mu'minin, kuma zan umarci mutane muminai su ga baki ɗaya su zo su haɗu, su zo su baka su taimaka maka. Idan hakan ta faru, wa allafa baina qulubuhum, kuma zai haɗa zukatan mutane ga baki ɗaya su zama a ƙarƙashin shugabanci guda ɗin saboda riba da sulhu da aka yi. Allah ya wata magana, duk wanda zaka ji shi yana cika baki, ya ƙi yarda da maganar sulhun, ya ƙi yarda da maganar akan a zo a zauna lafiya, yayi tunanin shi wani ne, yayi tunanin a'a, wayannan ba su da alkhairi, wayannan su suwaye, ni ne idan na zo na ce ga abin da za a yi haka za a yi kaza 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 kaza. Allah ya ce wa Rasulullah, misali yake bashi don mu sani, law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka ciyar da mutanen duniya gaba ɗaya. In an ce ciyarwa ta haɗa hadda tufatarwa da inda za su zauna da komai da komai, don ka daidaita zukatansu su tafi akan layi ɗaya. Allah ya ce wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka duk wanda ka ji shi yana cika baki cewa na yi aiki kaza, ni ne kaza, na yi kaza, shi ƙwararre ne, shi menene, shi na fi kowa gaskiya, ni babu wanda ba nawa ba, kaza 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 kaza, saboda yayi kaza, yana alfahari irin yadda Ƙaruna yayi alfahari da dukiyarsa, Allah ya halaka shi. Yana alfahari kamar yadda Fir'auna yayi alfahari da rundunarsa, yana cewa rundunar Annabi Musa wannan ai 'yan runduna ce wacce bata kai ta kawo ba, mu tashi mu je mu murƙushe su. To wallahi Allah ya ce ba za ka iya daidaita zukatan mutane ba inda za ka iya yin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Walakin Allah allafa bainahum, Allah shine yake haɗa zukatan mutane ya ɗora mutum a matsayin shugaba. Kuma duk wannan abubuwa ya samo asali da dalili ne akan wannan ayar da na karanta ma ta ƙarshe, wasu ƙabilu wanda sun kai shekara 100 suna kisa haka kawai babu gaira ba dalili, ba a san ma dalilan da yasa suke kisan, suke su kansu in ka tambaye su me dalilin da yasa kuke ta faɗan nan ne, ba su sani ba. Dole sai an yi sulhu. Sulhu kuma sai ka haɗu da wanda da ya ɓata maka, kai ma ka ɓata masa, to sai a zauna sai a yi sulhu, sai kuma a yi islahi. To shikenan, yanzu kai ka daina min kaza, ni ma na daina kaza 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 kaza, shikenan sai a zo a zauna lafiya. Wannan shine mafita da za ta iya kai mu ga gurin da muke so mu je mu. Kana fahimta ko, Malam Abbas? To.
To, distinguish, bayan wannan mafita ga al'ummar jihar Kano da ake hangowa a bisa wannan haɗaka da aka yi ko sulhu, mu kalli yankinka na kudancin Kano da kake wakilta a zauren Majalisar Dattawan Najeriya. Ya kake kallon wannan haɗuwa da shi mai girma gwamnan Kano za ta zo ta ƙara taimaka maka, musamman kai da kake jagorantar jam'iyyar APC a yankin kuma kake wakiltar al'ummar a zauren masa?
To ina ganin kafin na kawo ga haka sai na yi gaya maka ribar da Kano za ta iya samu don dunkule ka iya fahimta. Ina kallon wannan abun zai aika da signal. In kana jin maganganun gwamna a zaman da muka yi, ko da jiya da daddare a zaman da muka yi, ni na ga alamun ribobi da yawa. Wato ko da jami'an tsaronmu a zauna a yi aiki tare
guri guda,
guri guda don tunkaro wannan bala'i da ke ta zagayawa a duniya. Aƙalla mu zama mun shirya muna magana da yawu ɗaya, ba ƙaramin rufin asiri ne a wajenmu ba. Akwai zaɓaɓɓun wakilai a nan Kano wanda Allah ya albarkace su a Abuja, kowa kuma da irin damar da yake da ita, da kuma waɗanda shugaban ƙasa ya naɗa. Na faɗa, bana zaton a arewacin Najeriya da inda shugaban ƙasa ya naɗa matsayi mai yawa haka kamar Kano.
Duk Najeriya ko arewacin Najeriya?
Duk arewacin Najeriya.
Yawan masu riƙe da muƙaman gwamnati.
Eh, gwamnatin tarayya, ƙwarai da gaske suna da yawa. Ya kamata a ce da su da mu zaɓaɓɓun wakilai da gwamnatin jihar Kano, yanzu a ce duk muna zama a ƙarƙashin inuwa guda ɗaya. Yau nan gwamna ya ce da shi kansa da sanatocinmu da 'yan majalisar tarayya da ku da kuke da ministoci guda biyu da kuma shugabannin hukumomi wanda suke ciki. Muna da shugaban rundunar mayaƙan ruwa a nan Kanan, muna da DIG, muna da waye, ku zo mu haɗu, kowa wadda irin gudunmawa za ka ba wa Kano ɗin, tunda gwamna shine leader. Eh, ni ga abin da nake so, ga abin da nake so, to wace irin gudunmawa za ka bayar? Wannan zai taimake mu wajen haɗa ƙarfin mu guri guda. Ba wai magana ake yi ta zaɓe ba, zaɓe wannan wani abu ne daban, a ajiye shi gefe guda, amma nauyi na rantsuwa da muka je muka ɗauka wa kanmu, to dole mu gaya wa kanmu gaskiya, mu samar da yanayin da za mu yi wannan aikin. Kowa ya je ya ɗauko takardarsa da.
Da aka bashi ya rantse, ko kuma in ba ta hannunsa ya duba constitution ya gani a can schedules ɗin nan irin yadda rantsuwar da aka baka kai a kanta. Za a haɗu a yi aiki gaba ɗaya. Mu an tilasta mana haɗuwa mu yi aiki da federal government domin samowa al'umma da fitar da su daga cikin damuwoyin da suke ciki. Uwa uba, wannan haɗuwar da aka yi ta rage fitina kamar yadda na gaya maka. Yanzu zaɓe idan ya zo shi, ba wanda zai ce wai federal might da state might sun zo suna yin faɗa. Wannan yana da 'yan security ɗinsa, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, wannan ma yana da nasa, yana da nasa. A zo a buga. Mutum ɗaya, mumini ɗaya, aka ce fa ya fi ginin Ka'aba. Ka san yadda abubuwan nan suka taho, ba a san iyaka yawan mutanen da za su rasa rayuwarsu ba idan fitinan nan ta tafi a haka. A ce an zo an yi zaɓen lafiya ma ba wanda aka kashe. In kuma kana ganin baka damu ba, to kaddara kai a kashe ka ko a kashe babanka ko ɗanka ko mahaifiyarka. Don haka ba ƙaramin nasara za a samu da wannan abun ba. Dole ne kuma tunda an samu an sa abun on the ground, to su kuma sauran mutane manya-manya a wannan garin su fito su yi championing ɗin wannan maslaha da daidaito ɗin, a ga cewa ta tabbatar. Ba wanda zaka hana ra'ayinsa, kowa ya je ra'ayinsa, amma dai ba wanda zai je shi ya karɓo umarni daga Abuja ya taho da shi Kano, ko kuma daga Kano ya karɓi umarni ya tafi da shi ƙaramar hukumarsa, ya je yana nuna ƙarfi da cewa gwamnati. A duk layi ɗaya ake tafiya.
Distinguish, idan muka
Zan baka na mazaɓata, amma yi wannan tambayar.
Idan muka kalli furucin shi gwamnan na jiya, ya ayyana wani buri ko ƙuduri nasa na samar da majalisar dattawan jihar Kano a nan matakin jiha. Kana ga duk wani ɗan bace ta ganin wannan?
To ai misali kana maganar majalisar dattawa, idan babu wannan haɗin kan da ya za ta faru ita majalisar dattawa?
Na'am.
Idan ya samar da ita ya gama ya ce tasa, mu ma sai muka zo mu gaba ɗaya, mu da muke APC, ga Sanata Barau a matsayinsa na DSP, ga 'yan House of Rep ɗinmu, ga ministocinmu, mu ma muka samu power mu daga Abuja, muka ware muka zo muka ce waɗannan kuma dattawa ne. Shi ya kaddamar da nasa, mu ma muka ce shugaban ƙasa, kai ma kaddamar da mu, kaddamar da waɗannan dattawan cewa su ne dattawan Kano. Kariya da ya zai ba su kariya, da zai enforcing ɗin decision ɗin da suka ɗauka. Idan sun ɗauko abin da suke kallon a je a nema maslaha ce wannan, to ya za ka je ka tafi gurin wa za su je su kai iyakarta ta tsaya a kuna ɗan gurin?
Na'am.
Amma yanzu idan aka zo aka yi gabaki ɗaya, ga mu yanzu kusan mu 20 ne members na House of Rep, duk a ƙarƙashi da sanatoci guda biyu, ga muna da deputy senate president can, ga chairman na appropriation, ka gane ko, ga federal executive council muna da wakili guda biyu, ministoci guda biyu. Sai aka ce an zo an yi waɗannan majalisar shura ɗin ko kuma abin da ya yi ɗin, suka zo suka yanke cikin gaggawa za mu zo mu haɗu. Amma idan ya zo i ba yadda mu da muke APC muka dinga kallon abin da ido biyu, ko kuma mu muka yi namu ba yaddarsa, gaya mun da yadda za a je a yi aiki.
Sai a taɗe take nan a can abu.
Ka gane ba? Kowa in ya tafi, in ya taho yayi nan ba mu, mu ma in ya tafi Abuja sai mu yi mu haɗu mu yi bashi.
Duk sun yana cikin manufofin ka yaƙin neman
A ƙarshe za ka iya samu, to a ƙarshe za ka iya samu gaba ɗaya manufar da yake so ya aiwatar ta wannan ɗin ta ƙi yiwuwa. Ai abin da ya kasa hana mu mu yi, wani malami ya min tambaya cewa me yasa muka kasa yin wannan ne, nace da ya za ka iya yi? Mun fara muna cikin shari'a, muna gama shari'a, muna shirin mu zo mu yi wannan zauren mu ma wanda za mu zo muna tattaunawa Na kudancin Kano, rigimar sarakuna ta tashi.
Na kudancin Kano.
An daɗe ana cikin yin rigimar sarakuna, abubuwa ba daɗi. Ciyamomin local government baka da control a kansu, cewa ku zo mu haɗu mu yi wani abu na Kano ta Kudu, ba za su zo ba. Saboda me? Saboda suna kallon ba jam'iyyar mu ɗaya da su ba. Su ma in sun kira mu nasu mu ba za mu je ba. To da suwa za ka zo ka yi in majalisu? Yanzu mu a zone ɗinmu a ƙarƙashin jam'iyyar APC, ni sanata, muna da House of Rep guda bakwai, muna tare da guda shida.
'Yan state assembly ɗinmu yanzu muna tare da guda 15. Ciyamomin local government muna tare da guda 16.
Sakamakon haɗaka.
Eh, sakamakon wannan haɗakar. Ga speaker na jiha, da ni da speaker da mun zauna akan tebur yanzu muka ce gobe muna kiran chairman ɗin local government, muna kiran ɗan majalisar jiha su 15, ciyamomi su 16, muna kiran 'yan House of Rep ɗinmu su shida. Ga Alhassan Ado a matsayin leader, ga Kabiru Alhassan, ga Abdullahi Sani. Muka zauna muka yi taking decision a tsakaninmu cikin sauƙi, muka ce muna kiran hakimanmu, ku zo kuma zo mu zauna. A guji hakiman namu da za su zo su.
Sun san babu.
In muka ce mun kira sarakunanmu su uku, duk baki ɗaya za su zo su. Gaba ɗaya mu kusan kashi 95% a Kano South mun haɗu a ƙarƙashin inuwa guda ta shi Abba Kabir Yusuf. Cikin sauƙi za mu yi taking decision on kowaye mutum. Yau aka ce gani, ga speaker, ga 'yan majalisar rep guda shida, ga 'yan majalisar jiha guda 15, ga ciyamomin local government guda 16. Muka rubuta takarda, muka yi wakilci, muka je muka tunkare shi akan bukatunmu da ya shafi yankinmu. Ga yamin wanda zai iya tsallakewa. Ga sarakunanmu uku, ga wayannan ɗinmu, hakimanmu. Gaya mun wanda zai ce mun ce DPOs duk ku zo. Da DPO ɗin da zai ce ba zai zo ba, za mu iya yin magana da IG. Mun yi ɗan kwamitin police ne a Senate, wannan yana cikin kwamitin, chairman ne na army, wannan yana cikin wannan kwamitin, ina cikin kwamitin tsaro na majalisa ta ƙasa. DSS ɗinmu duk ku zo kuma zo mu haɗu, mu shiga ɗaki mu kulle, mu tattauna abubuwa da suke damun mu, ya ne za su yi. Wannan shine amfanin jam'iyya ɗaya da muka hazo muka haɗa a cikinta. Kawai imagine, ina jin baka yi wannan lissafe-lissafen na ribar da aka iya samu cikin ƙanƙanin lokaci da wannan action ɗin na Abba ba. Ga na sanata, ga speaker na jiha, ga 'yan majalisar rep guda shida a cikin bakwai, ga 'yan state assembly guda 15 a cikin 16, ga ciyamomi guda 16. Ka gane? To mu daga political class kenan. In muka zo muka yi magana akan harkar tsaro za mu yi, to shikenan, mu je mu zauna a cikin harkar tsaro ɗin nan, mu tattauna, mu gaya za mu yi. Za mu kirawo DPO, za mu kira DSS, za mu kirawo NJTF. Nawa ne a ciki a Kano ta Kudu? Me matsalolinsu? Wadda za mu ɗauka mu gaya gwamna mu yi, wadda za mu ɗauka mu je mu gaya Ministry of Defense mu je mu yi. Cikin sauƙi development ya zo mana. Ba mu taɓa samun irin wannan damar ba. Ga ministoci, muna da minista wacce ta iya ɗauka ta je ta gabatar mana a Federal Executive Council. Babu inda ba mu da wakilci. Amfanin haɗuwar tamu. Saboda haka duk wanda ka je yana cewa ba za a zo a yi wannan haɗuwar, to ba tunanin al'umma yake ba, tunanin kansa yake yi shi. Ka yi magana akan mazaɓata a gurguje a gurguje. A ƙarshe ina kallon kasan ɗan majalisa ba zai iya yin aiki shi shi kaɗai ba. Duk ƙoƙarin da zaka ji an ce ma wai ɗan majalisa shi kaɗai zai iya yin wani abu, to sai dai yan ƙanana ƙananan abubuwa daidai da ƙoƙarinsa. Amma yana buƙatar goyon bayan gwamnatin jiha, domin ita gwamnatin jiha ita ce take da control da ƙananan hukumomi. Yana neman goyon bayan gwamnatin tarayya, domin su ne suke appropriation, su suke aiwatar da ayyukan da zai yi. Ina ba da misalai da yawa. Da ni da speaker na majalisar dokoki, a tsohon speaker na Kano, ɗan majalisar tarayya na Rano, haka kawai ba muka je muka zauna da mai girma shugaban ƙasa, muka yi tattauna da shi, muka kai masa buƙatunmu da wanda muke kallon za su zo da kamar da wasa. Mr. President ya je yi mana approving na kuɗaɗe, a je a yi mana, ya ba mu intervention. To ya kake gani idan da gwamna? Ya kake gani idan da speaker? Ya kake gani a ce takarda ce muka ɗauka muka kai wa shi speaker ɗin, a gwamna, a shugaban ƙasa, da sa hannun waɗannan mutanen? Ka gane? Iyadda yanzu a je a gyara mana dam ɗinmu na Kafin Ciri, a gyara mana dam ɗinmu na Challawa, a gyara mana wani gurin noman ranin a dam ɗinmu na Tiga. Yanzu duk ana nan ana ta ayyukan nan. Muna da ayyuka na tsakanin ƙananan gadoji, erosion control, wanda yake kashe mutane fa a Kano ta Kudu.
Haka zaizayar ƙasa.
Zaizayar ƙasa, drainage da gadojin nan da nuna maka.
A Kano ta Kudu fa, a cikin wannan shekara biyun tamu ko kuma shekara ɗaya na wannan tunanin mu je mu zauna da gwamnatin tarayyar, tsakanina da Kabiru fa muna da kusan guda 100 fa da yanzu ake yi a Kano ta Kudu.
Ayyukan gada, ayyukan
Dukkaninsu suna nan ana ta yin su, da mu ga mu da ƙididdigar su a hannunmu. Kowace sun yi guda 100, ana nan ana ta yin su a Kano ta Kudu. Da kai muka ringa yawo muka ga irin yadda mutane suke noman rani, hatta kai mutanen mai tafiya suke yi kudu harkar noman rani. Ga mutum 5,000 ɗin da muka ɗauka muka yi pilot project wanda muka haƙa musu ƙananan rijiyoyi a gonarsu, su 5,000 da a ba su injina. Gaya mun empowerment ɗin da aka yi cikin ƙanƙanin lokaci, za ka zo ka ba mutum 5,000 wannan. Ya kake zato idan da gwamna? Yanzu a cikin dam ɗin Kafin Ciri da inda gwamna yake aiki, ya ware biliyan 2 ana yin aiki.
Bayan naku aikin da
Ba shi yana yi daga wajejen yamma, mu ma namu muna nan muna yi daga wajejen kudu, cikin daga wajejen gabas da arewa, cikin sauƙi kusan biliyan 10 a Kafin Ciri cikin sauƙi. Yanzu idan muka je muka aka gama wannan aikin, tunda aka yi dam ɗin ba a amfana da shi ba, tunda baban gida i Kafin Ciri ba a amfana, a yi Cala Goje ba a amfana da shi ba, sai a cikin wannan tsarin namu. Kuma akan maganar irrigation kenan fa, ina da maganganu da yawa akan maganar education. Kana kallo ai da yaddar gwamna muka je muke gyara federal gaman secondary school ta Gaman College ta Tudun Wada ko? Muna yin gyara a Karaye ko? Muna yin gyara a ina ne? Muna yin gyara a ina? Gaya, muna yi a Garko, dukkaninsu wajen biliyan nawa nawa. Da ƙananan makarantu duk da muke yin gyare-gyare a kai, ƙananan asibiti da kai muka je muka bawa gwamna gurin zaman kayan makaranta na zaman yara sama da na guda 5,000. Kai Abbas, ka san irin yawan asibitocin da muka gyara, duk fa da gwamna ne iya da mu je mu yi wannan. Sai da muka ƙididdige, muka ɗauki ƙididdiga, kusan asibiti 2,000, ai muna neman gado guda 2,500. In muka yi haka, babu wanda rashin lafiya ta sa a kwantar da shi a ƙasa a Kano South. Yanzu nan magana nan da ake yi, mun samar da gadajen nan sama da guda 1,800, banda wanda gwamnatin jiha take yi. Kalli asibitocin da muke gyarawa, ai a ƙarƙashin gwamnatin jiha take, ai haɗuwar mu ce da fahimtar mu. Da lokacin muna jam'iyya ɗaya, abin yayi ƙasa da ba ma jam'iyya ɗaya, amma duk da haka ba a hana mu ba. Gwamna ya bar mu, ya ce mu je mu ci gaba da yi, duk da slow da aka samu na budget. Ga yanzu da muka sake dawowa, yanda muka zo muke sake yin wayannan abubuwa, ina da muka same shi? Ya kake zato yanzu ga baki ɗaya idan na zo da wannan aikin nawa, ga speaker a kusa da ni, ga 'yan majalisun tarayyar mu, ga 'yan majalisun jihar mu, ga ciyamomin mu, ka gane, ga hakimai mun kira su a matsayin wakilan mutane. Na fito muka gaya musu ga abin da muke so mu yi wannan shekarar a Kano ta Kudu, ga abin da muke so mu yi, ga abin da muke so mu yi, ga abin da muke so mu yi. Wani a can ya tashi ya ce, ni a karamar hukuma ta gaskiya ba wannan ya kamata ka yi ba, ga abin da ya kamata ka yi. Hakimi ya ce, eh, gaskiya ciyaman yake magana, gaskiya dan majalisar jiha yake magana. A je a aiwatar da aikin. Ya kake kallon irin nasarar da zamu zo mu samu yanzu a wannan haɗuwar tamu? Muna murna ƙwarai da gaske. Ina magana da abokina Kabiru Alhassan, a cikin shekara hudun sa waccan yayi motion, yayi bill guda biyu, doka ta biyo layi sai da aka gama ya zo shi, ni kuma na zo na ɗauka a wannan Senate ɗin. A yi mana Federal Medical Center Rano, a yi mana Federal Polytechnic Rano. Federal a Kano ba Federal Polytechnic. Jihohin da babu Federal Polytechnic nan ba su fi guda biyar ba ko shida. Jihohin da babu Federal Medical Center ba su fi biyar ba ko shida. Yanzu da muna ga sa hannun shugaban ƙasa akan a zo a yi mana. Abin da yake ba mu tsaiko muke ta ƙoƙarin ganin yadda za mu fita shine a ina za a fara take up. Ba zai yiwu ba sai da gwamna. Yanzu mun samu gwamna. Ƙungiyar ci gaban garin Rano Kibiya Bunkure da sauran na sassa sun zo sun same mu a ƙarƙashin wani babanmu, shugabanmu UK Dan Amar. Sun same mu akan to ya za a yi a tabbatar da wannan. Suna neman a ba su asibitin Rano. Da ya za a je a samu a yi magana, mu ga mu ga gwamna, ko da gwamna yana so ya yadda, wanda mun san mun same shi mu dama ko ba jam'iyyar mu ɗaya ba zai yadda, amma da surrounding wannan mala'u ɗin wanda ba ma sa so gwamna yi hudda da wani, musamman wanda ba daga jam'iyyarsa ba. Mun kasa. Yanzu cikin gaggawa ina tabbatar maka da mun je mun zauna tare da gwamna, Cikin sauƙi zaka ga an zo an fara wannan maganar Federal Medical Center a Rano. Mun samu wannan harkar Federal Polytechnic. AA Rano ya ba da katafariyar makaranta, mu je mu a ci gaba da take up. Mun roƙi da muna da iko a wannan lokacin, Kano Rano Rural ta koma Federal Polytechnic ɗin, gwamna ya ba da ita. Mu zo mu haɗu duk 'yan majalisunmu, duk mun yi magana da su Alhassan Ado, su Abdullahi, su Ƙofa, su waye, kowa ya zo shi a cikin constituency project ɗinsa ya ba da gudunmawa wajen take up na wannan Federal Polytechnic ɗin, dan kowa za ta amfani kowa. Alabashi gwamna ya ɗauki Rano Rural, ita kuma ya kai ta ɗaya daga cikin waɗannan ƙananan hukumomin, tunda mun ci sa'a ya zo ya yi Kano State Polytechnic sakan a Gaya. In mun haɗu ne za mu zo mu yi wannan abin, wanda tuni jiya a zaman da muka yi aka ba da umarni dukkaninmu mu je ƙananan hukumominmu, kuma mu zo mu kirawo meeting a zone zone ɗinmu, mu yi maganganu da mutanenmu domin ganin yadda za a yi aiki tare wajen samar da ci gaban da ci gaban al'umma. Yanzu kamar aikin Kano Maiduguri, wanda mun yi ƙuduri an sa shi a cikin kasafin kuɗi da taimakon shi Honorable Bichi, an ba da shi funding, muke jira. Ya kake kallo idan muka haɗu ga baki ɗayanmu muka rubuta takarda, gwamna ya endorsing, muka je aka samu minista, ga yadda ake rasa rayuka a gurin? Don haka muna nan da abubuwa birjik. Ni kaina ina gaya maka, kamar Navy Boys and Girls Comprehensive Secondary School, one of its kind, wanda shi aka samu approval a cikin budget ɗin bara na biliyan 5, mun ba su site. Da a ce muna tare da gwamnatin jiha, cikin gaggawa ba haka zamu yi ba, za ta ba mu wani site ɗin a je a canza, ita gwamnati ta zo ta yi mata wani ginin ko a yi mata wata sakandare ɗin. Daga nan cikin gaggawa kaga abubuwa sun zo sun tafi. Wace irin riba ce ba wannan akan ga fitina da ta faru akan ɗaukar yara zuwa wannan sakandare ɗin? Ana ta complain an rufe arewa, an yi kaza, an yi kaza. Muka zo da wannan solution ɗin, amma waye zai kama maka land? Ma muna neman land, ya zami? Gwamnatin jiha ya kamata ta ba mu land.
Mahallin makaranta.
Amma tunda babu, bayan da zamu iya zuwa ne na ɗauki gona ta na ce gashi nan na bayar wa sojojin. Su da kansu suka tafi suke processing su karɓi certificate a cikin gwamnatin Kano, ya zama under their possession. In ba dan soja ba ne, da ya za a yi? Me ya tsaye da aikin Rano na Air Force? A duk irin wannan abubuwan ne. Da haka duk wannan kaje na gaya maka wai maganar akan zaɓe ne ko akan me, mu magana ce akan sauke nauyi. Ina ƴan uwanmu guda biyu da suka rasu a State Assembly? Ba sai dai addu'a bayan tsakaninmu da su, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta.
Amin ya Allah.
Mu mun san za mu je mu 2027 din ne. 2027, kamar yadda gwamnan ya faɗa, a hannun Allah take. Ko jiya muna tattaunawa cikin dare, an zo ana yin meeting, mutane guda biyu sun babba da shawarwari wanda ba ƙaramin tasiri wannan shawarar za ta yi ba. An ba da shawarwari akan yadda ƙwaya take a garin nan, an ba da shawarwari akan yadda harkar makami take a garin nan, wanda ita ta janyo ake wannan faɗa na unguwannin. An ba da shawara akan cin mutunci, an ce da zage-zage da ake yi a kafafen yaɗa labarai, da malamai ma a zage su, a zagi wannan, a zagi wannan, duk ya za a yi, duk aka yi shawarwari. To daga kanmu mu ɗauki matsaya, mun shikenan mun tsaya haka. Kai Ganduje, kar a ji daga bakinka. Abba, kai ma kar a ji daga bakinka. Mu ma daga ƙasa kar a jiyo daga bakin mu. DSP, kowa kowa, mu fara ragewa a tsakaninmu. Mu dai mun zo mun haɗu, APC za mu yi. Duk mai zagin mai je zage mu, duk mai mana magana je yi mana maganar da zai yi, amma dai mu APC din muke yi. Kowa yana fitowa da abin da ke zuciyarsa, kowa yana fito in alkhairi ne a cikin zuciyarka, za ka yi ta zatawa mutane alkhairi ne, kana faɗar alkhairi, alkhairi yana binka, alkhairi yana yawo. Amma in sharri ne a cikin zuciyarka, kullum shine zai ringa fitowa yana yawo, yana ana nunawa cewa sharrin kake yi. Malamin Kano ya ci zaɓe ne ya kafa gwamnati? Ka taɓa jin labarin an ce ya ci zaɓe ya kafa gwamnati? Amma Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa, menene bai kai ba, menene bai yi ba a cikin sunansa, ina ne sunansa bai kai ba? Da haka ina tabbatar maka da cewa malam, abin da ya fi muhimmanci a tattare da mu yanzu shine mu tabbatar da wannan haɗuwa ta haɗu, mu tabbatar da mun tafi mun bar wani tarihi ingantacce wanda zai zame mana alkhairi, ya zame mana mafita a abubuwan da muke yi.
Gaba ta ƙarshe, a makon da ya gabata an jiyo kai wata ɗauraya Ga shi mataimakin gwamnan Kano, a daidai lokacin da ake ganin irin su Shehu Yusuf Kura na ganin kamar a yankin ma daga yanzu kake ta wannan batu da shirye-shirye da sauranka a siyasance?
To, a wannan abubuwa ne mara daɗi. Ni na kasa ganewa me ya ribar shi Shehu Yusuf Kura. Mutum ka haura shekara 60 a duniya, ka haura shekara 60, ka kalli mutane kana yi musu ƙarya a Kano, kana da 'ya'ya, kana da jikoki, duk da na san bai damu ba dan 'ya'ya da jikokinsa ko kuma matansa suna America. Shi sai lokacin fitina ne kawai zai dawo Najeriya ya zo ya ta yin irin wannan ƙaryace-ƙaryace. Kai da ka kai da kaya aiki a Voice of America, wannan ya nuna kenan dama kai abin da aka nuna maka propaganda, ƙarya. Kuma abin bakin ciki, ka fito daga Kura. Kowa inda abin da Kura za ta yi alfahari, da yawa mutane gani suke Kura za ta yi alfahari ne da noma da take yi ko irrigation, amma magana ta gaskiya, abin da Kura za ta yi amfani da shi shine Ƙur'ani. Duk ƙananan hukumomin na wajen Kano babu inda ake yi wa Ƙur'ani hidima. Abin da zai tsorata ka malam, ka je ka ga yarinya tana satu. Gudun na san wata shi bai san satu ba. Yarinya ƙarama tana yin musu musu da kanta, tana rubu. Mutanen da aka ba da tarbiyya irin wannan guraren, mutane masu ra'ayi, an san su akan haka. Duk wanda yake yawo wataƙila ya ɗan tafi shekara 50 da wani abu, ya san kai su Kura daga gidan da ka fito gida ne, wataƙila mahaifinka ana kallon sa ka gaji shugabanci, shugaba ne kai, amma ka zo ka zama maƙaryaci. Kowa ya san wannan magana ƙarya kake faɗa.
Shi ai batun da yake yana batun ƙididdiga ce ta zaɓukan ka na baya.
Ta ƙididdiga babu ƙarya. Yanzu an yi zaɓe a 2003, bambanci na a Sumaila da PDP ya haura 900 da wani abu, bai ƙarasa 1000 ba. A cikin mazaɓu 11 na ci mazaɓa tara, Allah yana gani, shine shaida. An zo 2007, an shiga zaɓe mai zafi a 2007, domin ni ne na tsaya, PDP ta tsaye da kuliya, AC ta tsaye da ɗan uwana yana Abubakar Muhammadu Abubakar Rimi. Kowa ya san yadda zaɓen ya kaya a Sumaila, nawa na samu, nawa su suka samu. Babu wani ɓoyayyen abu fa a ƙaramar hukumar Sumaila ko ta kai. 2011 Allah ya taimake ni, ni da na shiga zaɓe a Sumaila a ANPP, wani ya shiga a PDP. Shi Shehu Yusuf Kura ya san jam'iyyar da ya tsaya ACN, wani ya shiga zaɓe a ƙarƙashinta a Sumaila, haka an shiga a CPC, ya san ƙuri'ata. Bambancin ƙuri'ata ta fi 10,000. Bambanci ba wai yawan wacce na samu ba. Na samu ƙuri'a kusan 20,000 da wani abu. Shi kuma ya tsaya a Kura, ƙuri'ar da ya samu shine ba tafi 3,000 ba. Na huɗu yayi, ni ne ɗaya a Sumaila. 2015 dama ni ban shiga zaɓe ba. 2019 ya je ya bincika ya ji bambancin da ke tsakanina da abokin takarata dubu kusan 19 ne a Sumaila, kusan 20,000 da abokin takarata. Ina jin bai san da wanda yake magana ba. Shi yana ina a wannan zaɓen? Bambanci na da kuma a 2019 ai ba tare muke da Malam Salihu Sagir ba. Ba na musu, Malam Salihu ya taimake ni ƙwarai a Takai. Kuma a 2000, kuma a wannan na 2019 shi ma Malam Salihu da candidate ɗinsa ai a PRP. Kuma da aka zo wannan 2023 ai na shiga, Malam Salihu yana jam'iyyarsa, ni ma ina jam'iyyata. Babu ɓatanci ko rashin mutunci a tsakaninmu da Malam Salihu. Ban taɓa cewa Malam Salihu ba yayana ba ne, ban taɓa cewa Malam Salihu bai bani gudunmuwa ba, ban taɓa cewa haka ba. Kuma ina gode masa, ina girmama shi, kuma ya san ina girmama shi. Duk wanda ya bani gudunmuwa na san ya bani gudunmuwa. Amma ba jam'iyyar mu ɗaya ba a 2023, ba jam'iyyar mu ɗaya a 2019 ba, kuma duk na ci. Shi kuwa su Kura a ina yake? Wato wannan shine problem ɗin da muke ciki. Ka kalli mutane, wato in ba za ka saurari Ƙur'ani da ake yi ka ji wa'azi ba, ba za ka je Darul Hadis ka ji hadisi ba, ba za ka je makarantun fiqihu ka je ka ji fiqihu ba, to a karanta maka waƙan na Rambaɗa mana. Yake cewa na bar ƙarya ko ina kiɗa, Na bar ƙarya ko ina kiɗa na yi 60 70 nake jira. Mai 70 ya ƙarya ana ta zunɗe nai. Duk wanda ya kai shekara 60 kuma ya zo ya kalli mutane ƙararren maƙaryaci, ka je ya gaya wa ɗansa ɗan shekara 12 ya ba shi waya ya ce yi min Google ɗin zaɓe, ya zaɓen nan ya kasance, zai bugo ya ce baba, amma fa kaman ƙarya kake yi, ba haka ba ne. Abdun ne shi mamlukan la yaqdiruna ala shay'in, aina ma tawajjaha la yati bi khairin. Duk inda ka juya shi a siyasa ba zai iya zuwa maka da alkhairi ba, iya kas wannan a bashi kuɗi yayi zagi. A ƙarshe ƙalubalen da zan masa, ya je shi cikin garinsu na Kura ya karanta wa mutanen Kura gudunmuwar da ya ba su a ƙashin kansa na Shehu Yusufu Kura, ya ba su, ya gaya masa gudunmuwar da ya ba su a siyasance, cewa saboda siyasa da na shiga na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza a wannan garin, tunda Kura mazaɓa biyu ce, na yi kaza, na yi kaza, kuma na aiki da na gidan rediyo ga gudunmawar da na bayar, kaza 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 kaza. Ni ma ya je shi ya yi, mutane su je su, ko kuma a sa researcher su je su yi bincike su ji, ko ƙaramin yaro mai Shehu Kura iya garin ku, mai kawo ya a garin ku, su za su zo su faɗa. Amma irin wayannan mutane, wannan irin haɗuwar ita ce ba sa so. Ya zo ya sa abu a gaba yana zagi, ba sa so, saboda za ta yi exposing ɗinsu. Duk wanda ka ji shi yana irin wannan abin da yake so a ci gaba da wannan zage-zagen, a ci gaba da wayannan makaryace-karyacen, su ne irin su. Kai abin da suka fi so su ne wanda Allah ya tsine wa ɗinnan mal'uniya da masu kifu ɗin nan ko katla karra suna allazina hum fi gamati sahun, wanda suke zuwa suke daddasa ƙarya da sa gaba a tsakanin al'umma. Amma na kasa ganewa abin da yake so ya cimma da zai zo ya kalli mutane a biya shiga cikin record kai misleading mutane har su ringa zaton gaskiya kake faɗa. Ya kasa ganewa. Anya a cikin da yana secondary shi ba a karanta masa ayoyin nan ba? Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la ta. Shin shi ba a karanta masa ba? Ga ta na hada translation ɗinta a IRK. Ku ringa faɗar abin da ba haka yake ba, ka fito da ƙarya, maƙaryaci kawai, maƙaryaci wai dan to wacce riba za ka samu ne? Ga dai azumi uku ya kama ka, ga zubewar mutunci, ga dukkanin wanda ya iji wannan ƙaryar ije yi aiki da wannan ƙaryar, kana da zunubi daidai da abin da ya aikata. Ni kuma wanda kake so sai da wannan ne zaka zubar min da mutunci na. To kowa ya san ƙarya kake yi. Har gobe mu ina tabbatar maka da cewa muna zama lafiya da mutanenmu, domin sun san amfaninmu, kuma muna yin ƙoƙari mu ga cewa mun kai ga nasara abin da muka sa a gabanmu. Kuma ina tabbatar maka da cewa mu sanannu ne, duk inda muke an san ina muke, duk abin da muke yi an san me muke yi. Kai me kake yi, da wa kuke yin hudda a America? Me kake koyowa a America? Me matsayinka, agent ɗin suwaye kai a America a cikin musulmi? Me kake yi? Ka zo ka ringa yi mana jawabin abin da kake yi.
Distinguished Senator, muna godiya. Nan zamu naɗe tabarmar shirin duba da yanayin lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka dafa ganin wannan shirya zo gare ku, shi Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, sanatan wakiltar al'ummar kudancin Kano a zuwa Masar dattawa ta 10, ni Abbas Adam Abbas da ja akala shirin nake cewa Allah ya sada mu da dukkanin alkhairansa, amin summa amin.